Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 28 ga watan Safar. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Agustan shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Daga cikin labarai mafi ɗaukar hankali a wannan mako har da batun wani abin al'ajabi da gidan radiyon ƙasar Faransa RFI ya bayar da labari cewar da aka yi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi shiga burtu, ma'ana ya ɓadda shiga lokacin da ya halarci taron OTAN a ƙasar Turkiyya, saboda gudun abin da za ya zame ma rayuwar shi barazana. Aka yi wata iri ya shigo cikin wani jirgin sojoji bayan ya shige cikin kwantinar dakon kayayyakin abinci. Bayan shi da kanshi ya bayar da labarin cewa ai yana cikin jirgin shugaban ƙasar Amurka da ake kira da suna Air Force. Abin ya faru ne cikin farkon watan Yulin da ya riga ya shuɗe. Ranar 10 ga watan Agustan nan ne kafar watsa labarai ta RFI tana mai cewa ga lokacin da al'amarin ya faru, shugaban ƙasar ta Amurka ya kauce wata barazana sakamakon sato kasa katsin da ke da kwai tsakaninsu da ƙasar Iran. Yayin da ita kuma gwamnatin ƙasar Turkiyya da waɗanga sojoji da ke bugun gaba suna tunƙaho sun haye saman kujerun mulki cikin ƙasashe uku na yankin Sahel suke bugun gaba da ita ta hanyar wadata su da jirage marasa matuƙa Aksungur da Bayraktar da dai sauransu. Ta kwammace a hau teburi guda na sasantawa domin magance matsalolin da ke ga damunta tsakaninta da ƙungiyar awaren nan ta PKK. Ƙasar Turkiyya ta ɗauki matakin yin haka a ƙarƙashin wata doka, abin da ke nuna cewa zama lahiya ya yi zama ɗan sarki. Dalilin kawo jerin waɗannan batutuwa guda biyu da suka shahi ƙasashe mayya-mayya gasum-gasum shine domin jayo hankalin adduɗan mutanen Tukunus akan ya ankare, ya lura, ya gane cewa gandiga bai baya gina ƙasa. Sannan kuma wanda ya ce shi ne, to ba shi ne ba. Adduna bugun gaba yana tunƙahon cewa shi ai babu wani alkawari tsakanin shi da kowa, babu wanda ya turo shi, wai shi ya yi abin shi ne saboda kishin ƙasa. To menene ake ce ma ƙasa in babu al'umma da ke rayuwa a cikinta? Ƙasa ita dai kan karan kanta ba ta zaɓe, ba ta zuwa yaƙi, ba ta ɗaukan makami, ballantana a ce soji ce. Kenan abin da ake ce ma ƙasa al'ummar da ke da kwai a cikinta. To addiya ce shi babu alkawari ko guda tsakanin shi da su. Alamar da take nuna cewa addiya yi ƙarfi yanzu shi ba ya tsoron kowa. Alhali idan muka ɗauki misalai guda biyu da muka bayar akan waɗanga ƙasashe, to lokaci ya yi na Addu da shi da tarkacen da ke tare da shi su yi kansu ƙiyamar laili ta hanyar yin karatun tanatsu. Saboda idan aka dibi muguwar gangarar da aka shayu da halin da ƙasarmu ta shiga, komi ya taɓarɓare a cikinta. To akwai buƙatar a yi aiki da hankali gami da tunani domin a ceto ɗan abin da ya mana saura kakin shi ma ya yi da lalacewa. Amma marmakin haka, shi addigan bai ga kwaɗin rai yana bugun gaba yana tunƙahon cewa shi ya cika ya bace. Ya mance cewa shi ma jayo shi ne aka yi, yarda ne aka yi da shi, aka ba shi amana.
Har ya samu damar aiwatar da abin da rayuwar shi take so bayan Muhammadu Isuhun da ya jayo shi a matsayin aide-de-camp, daga baya ya naɗa shi a matsayin babban dogarin fadar shugaban ƙasa. Ya ƙare shekarun shi 10 saman kujerar mulki, ya miƙa shi ga hannun Bazoum. Saboda yarda da amana da mutuntawa da girmamawar da ke da kwai tsakanin Muhammadu Isu da Bazoum, ya sa Bazoum ya amince da Cani. Amma in ba haka ba, ina gure ina ruwa. To ko baya ga haka, shi Muhammadu Isuhun dai ya sake dawowa da shi da Cani suka kitsa wanga makirci na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, da zummar cewa Cani ya zama ɗan kamamin. A yi watanni 6 na transition réussie, a sake ma Muhammadu Isu sabuwar constitution, ya dawo saman kujerar mulki. To kiyefu in ji 'yan boko. Cani da ya ji daɗin mulki sai ce shi sam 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 bai san da wanga zance ba. Saboda kowa ya ji a Addi ya faɗi da babban murya lokacin da ya fara hitawa, ya yi wata doguwar hira shi da Hausa da Zabarmanci, ya kwatanta cewa a'a, su ba su zo zama ba, magana a wuce shekara 3 ba za ta saɓu ba, saboda ba zaɓen su aka yi ba, kuma ba a sakan ma mutum ragama a bashi damar ya yi abin da rayuwar shi take so. A kwana a tashi, cikin ɗan lokaci kaɗan, Addi sai ya canza, ya yi métamorphose, ya sake batu. To yanzu an kai matsayin da shi ma Muhammadu Isuhun biya ce yake yi. Dole ne don ga sauran 'yan tarkacen da ke tare da shi su gane cewa Muhammadu Isu shi ma ya zama coquille vide, Cani yanzu ya yi ƙarhin shi. Saboda ga ta nan a Maraɗi ranar 3 ga watan Agusta, Cani ya hito yana bugun gaba, yana tunkahon cewa shi fa babu wanda ya turo shi, kuma il n'a de compte à rendre à personne. Hamma ya yi insiste, ya tsananta cewa mutane su je su yi nazari yake nufi da wannan zance. Kenan kowa ya iya fasara shi daidai irin tashi fahimta. Abin da ke nuna cewa siyasar Muhammadu Isuhu a iya danganta ta da rayuwar kihi, daga ruwa an haɗa wuta. Saboda ya yi gwagwarmaya ta siyasa tsawon shekara da shekaru, ana ganin cewa shi mai tsananin kishin kare tafarkin demokaradiyya ne. Har ya zo saman kujerar mulki ya yi shekaru 10 cir. Ya zo ya tsara zaɓe. Amma kuma da yake baya da rabo, duk ya wargaje abin da ya aikata na alheri cikin ƙasar mu ta Nijar. Yau in Nijar ta tsunduma cikin mawuyacin hali, Muhammadu Isu a sanadi. Yau in kanuwan 'yan Nijar sun rabu, Muhammadu Isu shi an musabbabi. Yau in ƙabilanci ya sami gindin zama cikin ƙasar mu ta Nijar, Muhammadu Isu ya haddasa. Yau in Cani ya zame ma mutane alƙaƙai, laihin Muhammadu Isuhu ne. Amma sannu a hankali Allah na maida ma kura anniyarta. Muhammadu Isu ya yi fabriquer Cani de toutes pièces. Yanzu Cani ya zo ya zame mai alƙaƙai. Kasancewar shi ma Cani ya taka sahun ɓarawo, ma'ana ɗan makarantar Muhammadu Isuhu ne wajen iya cin amana da ƙulla tuggu da makirci. To yanzu shi ma gashi nan abin ya zame mai tiki-tiki, bai san inda za ya dafawa ba, sai dai ga tana iri-iri, kala-kala, ya kamo nan, ya kamo can. Kai har tarihi ma agga Cani wanda hamma ilimta masana tarihi cikin mayya-mayyan jami'o'i na ƙasa da ƙasa ba su da shi. Wanga zance da Cani ya yi na Mazumawa babu gaskiya ko musƙala zaratan a cikin shi, saboda babu wata alaƙa da Mazumawan Cani da kuma fir'aunonin ƙasar Masar. Fir'auna baƙi ma, a cewar masana tarihi, asalin shi daga yankin nan ne na ƙasar Sudan da ake kira da suna Nubiya. Amma Cani ya zo ya ƙirƙiro tarihi iri-iri. Yanzu da yake shi ma abin ya cika mai gaba, kamo nan, kamo can, zargo nan, zargo can, maganar ƙasar Faransa ta ƙi ƙarewa sam. To shi ne daman muka ce abin da babu gaskiya a cikin shi, to kullum muna faɗi muna ƙarawa, ka tabbata da sai ka samu kuskure a cikin shi. Dabirta ce ga ta nan ana yi, ƙasar ce ta shiga wani hali, an raba kanuwan al'umma, matasa an susuta su, an hirgita su, Babu abin da ake koya ma da dama daga cikinsu sai zage-zage marasa tushe ballantana hujja. Lattijawa galibinsu sun zama abin da suka zama. Kaga lattijo ya hito geme-geme ba kunya ba tsoron Allah yana sharara ƙarya. Zalunci ga yana ana gayi ga hili ƙarara. Duk da bugun gaba da tunƙakon da ake na cewa kashi 99 cikin 100 na mutanen ƙasar mu musulmi ne, sai ka gani akwai masu ƙoƙarin ɗarme ma ƙarya gindi, suna son su hito su yi ma abin kwaskwarima. Alhali zalunci abu ne wanda Allah da kanshi ya haramta ma kanshi da kanshi shi, kuma talala ce yake ma azzalumai. Saboda haka a duk mutanen Tukunus, gakka hidda shakka cewa radda abin nan ya sulɓe daga cikin hannuwanka. Ba ka ga yadda suka hito suna yi ma Bazoum ƙarya, suna yi mai sheri, suna mai ƙazafi? To hakan ga za a samun da yawa waɗanda za su hitowa su yi ma sheri, su yi ma ƙarya, su yi ma ƙazafi. Wataƙila in muna raye, ran nan mu ne za mu hitowa mu baka kariya ta musamman, mu ce a'a, a kamanta gaskiya da adalci, saɓanin kai da magoya bayan ka da kuka ɗarme ma ƙarya gindi, kamar irin abin ga da ministan shari'a Dauda Aliyu kenan yana yi, yana walakanta jujoji. Ga fastafa kan nan sun yawa, direction direction cikin ofishin ministan shari'a suna nan suna buƙatar a sa daraktoci. Babu abin da Dauda Aliyu ya yi sai dai iya cin zarafin jujoji. Ko da yake jujojin galibinsu ba su da kaico, saboda da su ne ake gama kai a ɗarme ma ƙarya gindi ana walakanta jama'a. Juju ya san ƙarya ce, babu komai cikin dosiyan mutum, kamu ne aka yi ma mutum irin na siyasa, amma sai ya tura shi gidan kaso, kamar irin abin ga da aka yi ma Musa Tchangari, Hamma Adamu Sule, da kuma uwa uba zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Saboda muna faɗi muna ƙarawa, fada shugaban ƙasa ba gidan kaso ba ne, kuma ba shi wa a ce ƙasa wadda kullum ana ikirarin cewa magana ɗaya da biyu ƙasar musulmi ce, a ce a riƙe mutum musulmi tsawon shekara 3 ba ya zuwa hamsa salawati, ba ya zuwa sallar juma'a, an yanke zumunci tsakanin shi da 'yan uwan shi, an yanke hulɗa tsakanin shi da masoyan shi, diyan shi ma na cikin shi ba su da hurumin su gane shi, sai dai mutum guda shine likitan shi. Kuma a ce a ga daidai, babu yadda za a yi a ga daidai, saboda duk ƙasar da aka ɗarme ma ƙarya gindi ake nan ana zalunci, to dole ne al'amarra su taɓarɓare. Duk abin da ya tunkaro waɗanga tarkacen sojoji, to sai sun nuna son rai. Ka diba hatta harka accident kin ga da aka yi tsakanin STM da Sonitrav. Ka diba irin yadda ake nan ana son a ƙabilantar da abin a murɗe shi, alhali a diba a gani shin wai ina ne matsalar take. Mu mun yarda duk wanda adda laifi kowane ne a hukunta shi, saboda babu wanda ke ƙarhin doka. Amma bai kamata ba a ce mutane su zanki amfani da wata dama da Allah ba su suna walakantar da jama'a, suna karyawa inda ba gaba. Sun manci cewa wata rana su ne abin tausayi. Kai, duk wani mai hankali gami da tunani ya san Cani ya zama abin tausayi. Ko kakin mu karkare shi wannan shiri na wannan rana, sai mun miƙa godiya ta musamman zuwa ga babban yaya, maƙwabciyarmu ƙasar Algeria, da ta ba mu sadaka irin ta fi sabilillahi ta jiragen yaƙi masu tashi da sauka angulu, helicopter guda huɗu. Alger, an gode, daman kin saba ba da makaroni da shinkafa. Yau ba ku ga firaministan Mali ba, har hymne national ta ƙasar Algeria yayi yana nahana ihwanukum. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.